Ka ji kukan jaki, ga addu'an da zaka yi in ka ji kukan zakara, amma annabi ne ya ce maka addu'o'in sun fi Qur'ani? Kaga ba shi ya faɗa ba. Wa ya faɗa? Ibnu Taymiyya ya ce akwai lokacin da kana kwance mutum zai ji kukan jaki ko mutum ya ji kukan zakara. Ibn Taymiyya ya ce to addu'ar da zaka yi in ka ji kukan jaki ko ka ji kukan zakara, a duba wannan magana, Ibn Taymiyya ya ce ya fi ka karanta Alqur'ani. To ka san anan su ba su da wayo. Kana bin su gida gida, sai su ce maka, a to ai annabi ne ya ce ga addu'an da za a yi an ji kukan jaki, annabi ne ya ce ga addu'an da za a yi kukan zakara. To ba haka ba, mun sallama maka annabi ya faɗa. Da annabi ya ce ga addu'an da za ka yi in ka ji kukan jaki, ga addu'an da za ka yi in ka ji kukan zakara, amma annabi ne ya ce maka addu'o'in sun fi Qur'ani? Kaga ba shi ya faɗa ba. Wa ya faɗa? Ibnu Taymiyya ne ya fifita wannan addu'o'in akan da kace annabi ya ce ai ga addu'ar da za a yi in an ji kukan jaki ko kukan zakara, da sai kuma ka kawo gurin da annabi ya ce to karanta su yafi Alqur'ani a wannan gurin. Ba annabi bane ya faɗa maka. Ba annabi bane. Yawwa, sai yasa zaka samu hatta malaman Shafi'iyya suna da saɓani a mazhaban su, ai shin in mutum ya je dawafi zai karanta Qur'ani ne ko zai karanta addu'o'i? Wasu daga cikin malaman Shafi'iyya suna tafiya mutum ya karanta Alqur'ani afdalu min qira'ati kulli wuridin wa min qira'ati kulli du'a'i.
Alhamdulillah.
Malaman Shafi'iyya.
Alhamdulillah.
Sannan kuma takabbud ka gama haukan Ibnu Taymiyya sai ya ce daga cikin waɗanda suke tafiya akan hanyar tsarkake zuciya bayan Allah, ana samun wanda Qur'ani baya masa taraki. In ji Ibnu Taymiyya, ya ce in ya karanta Qur'ani baya wusuli ya fahimci Allah da kyau, amma in ya yi auradu ko wasu zikirai, sai ya zama na wannan zikiran sun ɗaukaka shi sama da ya samu ɗaukaka a zuciyarsa, ya samu taraki sama da in ya karanta Alkur'ani. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wannan a haƙƙinsa Alkur'ani ya fi masa, a haƙƙinsa addu'an zikiri ya fi masa sama da ya karanta Alkur'ani. To in wancan ka kawo ka ce a hadisai suka zo, to shi kuma wannan zikirin da ya ce kawai mutum ya yi zikiri ya fi ya karanta Alkur'ani, zai fi samun tsarkakan zuciya, shi kuma wani hadisi ya zo ya dai fifita wata magana akan Qur'ani. Kaga yanzu mu duk cikin Jawahirul Ma'ani muna cikiya, wallahi har kyauta na sa a Najeriya da ya karama kallahu da Nijar na ƙara da Burkina Faso da ko ina mun sa, wani ya kawo mana guri ɗaya, guri ɗaya cikin Jawahirul Ma'ani da Shehu Tijjani ya ce Salatul Fati, su ji kalman Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani. Muna ciki wannan jumla kawai, Salatul Fati tafi Alqur'ani. Daga ranar za mu fito mu bada haƙuri, mu ce wannan abun kuskure ne kuma ba mu yi imani da shi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Muna cikiya, amma aji kar ka je ka ce to ai bisa kaza na gano ka, wannan haukanka ne.
Na'am.
Ka kawo mana jumlan Salatul Fatihi afdalu min alqur'ani, a kawo. Ni kuma ka ce in kawo maka yadda Shehu Tijjani ya ce Qur'ani ya fi dukkan salatai da koma wanne, kuma ya ce ya fi a karanta Qur'ani akan Salatul Fatihi, ka ce in kawo a Jawahirul Ma'ani, cikin Jawahirul Ma'ani.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Allah ya saka.
Allah ya dafa mu albarka.
San shi yasa ake buƙatar ko da yaushe aka yi bayani a komawar masu abu, ana samun shaida ne ta mai yin abu.